So, France ta juya fa, lalle aikin da Tchiani yake yi fa, aikin fa yana ba da ma'ana fa, don saboda suna ji a jikinsu yanzu fa. Sakamakon koran da Afirka suke yi mawa France, especially ma Niger da Burkina Faso da Mali, especially haɗa kai da suka yi, suka kori France a cikin ƙasansu. France ta fara ji yanzu a jikinta. France yanzu har ta kulle manya-manyan tashoshin nukiliya ɗinta guda biyu, ta yi shutdown ɗinsu sakamakon babu enough uranium ɗin da take ɗiba a ƙasashen Afirka, especially Niger. Babu wannan uranium ɗin, ba ta samun isasshen uranium da za ta haɗa wannan makamashin nukiliya. Dama da uranium ake yi, kuma dama a Niger take ɗiba. Duk wannan uranium da France take ɗiba take haɗa nukiliya da su, na Niger ne. Na Niger ne dama take ɗiba. Kuma gashi yanzu ba ta samun su, to yanzu ma ta kulle wannan wajajen saboda wanda take samu baya isanta yanzu. Wanda ta ɗiba tuntuni ta gama ƙarar da su yanzu, wanda suka rage ba sa isanta ta yi ta ci gaba da haɗa nukiliya ɗinta da wutan lantarki ɗinta da take amfani da shi, saboda su can da uranium ma suke yin wutan lantarki ɗinsu, ba wai da wind da charcoal da me suke amfani da shi da ruwa. A'a, da uranium yanzu ake ci gaba. Ƙasashen da suka ci gaba su irin su Russia, su America, su France, waye, da uranium suke yin amfani da wutar lantarki ɗinsu, da shi yake musu generating wutar lantarki. To ina mai tabbata muku nan da kaɗan ma ina ga wutar lantarkin ma da Faransa ke amfani da shi zai fara samun tangarɗa, saboda babu isasshen uranium ɗin da ta yi, saboda ta fara kulle wasu branch branch ɗin da take da su na tashar makamashin nukiliya da take amfani da su, saboda Niger ta kore su, Burkina Faso ta kore su, Mali ta kore su, Afirka sun fara koren su. Ba za su iya tafiya ba Turawan nan ba tare da Afirka ba, ba za su iya ba. Dama Afirka ne ƙarfin su. Shi yasa duk yanda za su yi domin su haddasa fitina a Afirka, domin yanda za su yi su hana Afirka zaman lafiya, don saboda kullum mu dinga ganin su a saman mu, saboda kullum mu dinga ganin su a matsayin iyayen gidanmu, su kuma a wannan daman za su samu su ci gaba da mulkan mu. Amma daga lokacin dama da muka ce mun gane su, ba mu yadda ba, wallahi mutanen sai sun dawo ƙarƙashin mu. Na rantse da Allah sun dawo ƙarƙashin mu, saboda duk materials ɗin da suke ɗiba suke yin wasu abubuwa na ci gaba da ƙasan su da namu ne, namu ne. Da zarar mun ce ba mu yadda ba, wallahi dole a dawo kan teburin sasanci, a dole a dawo a sasanta. In za su ɗiba, sai dai mu saida musu, su ma siya za su yi kamar da kowa zai siya, za su siya ne mu saida musu, ko mu exchange, ba ni gishirin ba kamar ɗa. Eh, amma muddin za mu ci gaba da kallon sa a matsayin iyayen gida, muna ƙyale su su yi abin da su gara a ƙasar mu, za mu ci gaba da zama a talaka kaskantattu, wulakantattu, kuma su dinga haddasa mana rigingimu kala kala a ƙasar mu, don kar ma hankalin mu ma ya waye.